Assalamu alaikum masu bibiyar tashar Abokin Hira Novels. Za mu nemi afuwarku a daidai wannan gaba. Duba da cewa littafin da muka kammala kawo muku mai suna 'Yar Bariki Ce ko 'Yar Gala. Mun yi duba cikin littattafan da muka zayyana har zuwa ƙarshe. Mun ga tamkar mun samu matsala na mantuwa wadda ba mu saka kashi na 8 ba, wanda hakan ya saka muka ga ba za mu yi muku ƙoro ba. Wajibi mu zo mu saka kashi na 8 ɗin, ba don komi ba sai don wayanda suka bibi labarin domin su samu labarin a gine kamar yadda ya kamata. Kazalika wayanda za su zo daga baya su ma su samu labarin a gine. Hakan ya saka muka yi amfani da wannan dama wajen kawo muku kashi na 8 ɗin, da fatan za ku yi mana afuwa. Kazalika muna amfani da wannan dama wajen gabatar muku da sabon littafin da za mu shiga karantawa wanda muke kiransa da suna Karuwan Gida, da fatan za ku kasance da mu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar wanda muke sako muku ƙayatattun karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Abokin Hira,
A yau muna tafe da wannan littafi ne, wato littafin 'Yar Bariki ko 'Yar Gala na marubuciya Nabilan Silab Anti S&S. Ku da kada ku manta ku danna mana subscribe, liking da latsa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma ajiye rubutaccen saƙo wato comment.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Anwar da kuma Umar suke soyayyar su, yayin da har yake gindaya mata sharaɗi akan tafiyar gida da take so ta yi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Anwar bai tafi ba sai da ya shafa awanni a ɗakin nan suna da waiwaita soyayyar su da kuma wasannin da bai dace ba, wanda dai suka ƙara masa shauƙi da kuma ƙaunar juna, kuma wanda hakan ne ya saka soyayyar tashi a cikin zuciyar Humaira. Bayan tafiyarsa har cikin dare Hafsat bata dawo ba daga gidan wasa, har na gaji da jiran dawowarta na kwanta na yi bacci na. Sai da safe muka haɗu muka dasa hirar Anwar, ina ta bata labarin sa na hirarrakin da muka yi da shi. Hafsat ta ce ai yana mugun sanki, dole ne ya saka miki dokar kula wani, saboda ai a irin bariki haka in dai mace ba za ta tsaya da saurayinta da yake wahalta mata ba, to akwai matsala sosai ma kuwa. Kuma kin ga Anwar zai iya auren ki saboda saurayi ne shi, yana mugun son ki. Na ja tagumi ina tunanin rayuwa, lallai wato sai na yi taka tsantsan kenan, ni kuma haka Allah ya da ni kenan. Na shigo bariki, Allah ya sa na shigo ta a sa'a. Na yi wata guda da zuwa muna tare da Anwar, kusan kullum zai zo na gan shi ko ya ɗauke ni mu fita daga gari ya yi min siyayya mu dawo. Haka kuma yana kawo mana kayan abinci, ga kuɗi da yake bani duk kwana biyu. Duk yanda yake taɓa jikina kuma bai taɓa kusanta ta ba, hakan ne ma ya ƙara min son sa, shi yasa nake sakin jikina yake taɓa ko ina a jikin nawa, domin da ya zo ma hannunsa na kan ƙirjina har ya tafi yana murza su son ransa. Mukan yi wasa mu jiƙe sharkafa, amma haka zai tafi bai taɓa nuna sai ya kusance ni ba. Hakan na min daɗi saboda duk sha'awata nakan danne saboda gudun samun matsala. Hafsat takan min dole akan mu je gidan wasan nasu tare, to amma ban taɓa sha'awar binta ba saboda Anwar ya hana ni zuwa, saboda ya ce wai shi tsoronsa mayin matan da ke wajen kada su kyalla ido su ganni a sami mai liƙe min, shi kuma zai iya kashe mutum a kaina. Ba wai kishin sarawar da za a saka na yi akan filo ba, a'a, kawai ya san zan iya samun masu suna ne saboda yadda nake da kyau da kyan dire. To hakan dai muke ta rayuwar mu da shi muna soyewa. Ban yarda na je gidan wasa ba saboda bin dokarsa, tunda hanyar lafiya a bita da laluma. Rana ɗaya da ta kubce mana ne da Anwar ita ce ranar da ake yin bikin ajo na Hafsat. Ana ta bidiri da biredi a gidan wasa, an cika dankam, har anko mata suka yi, ni ma na yi, Hafsat ta yi min, kuma kowa zai halarta har da 'yan unguwa da 'yan gidajen wasa na wasu garuruwa da ake gayyatowa sun zo. Don haka yasa Anwar ya bar ni na je gun, amma ina kusa da shi muna kallon bidirin tare. Ana ta wasa a gun na raye-raye, kana aka zo gabatar da wacce ta yi ajo. Mai bikin ajo Hafsat tana tsakiyar fili ta ci ado tamkar amarya, masu anko sun zagaye ta, aka zo ana mata leƙe da manyan kuɗaɗe. Kuma a yau dai duk wanda aka zuba mata nata ne, haka masu danƙa mata a hannun. A ranar da haka za a yi ta zuba mata kuɗi, kuma kwana za a yi ana hakan. Shi yasa cikin dare Anwar ya ɗauke ni ya ce mu je mu kwana tare a wani hotel mafi kusa da gidan wasan. Ban musanta masa ba, na bi shi muka tafi. Hotel ɗin ya haɗu, babba ne, ga kyau ga tsafta, da ɗakuna a tare suke, mai room and falo ya kama. Muna falon muna kallon TV, ina jikinsa muna hira. Lokacin 2n dare ta yi. Bacci ya fara ɗiba na, ga gajiya a jikina. Ya ɗauke ni ya kai ni cikin ɗakin ya kwantar da ni akan gadon. A jikinsa na kwanta muka rungume juna, amma duk da ina jin baccin Anwar bai haƙura ba, ya ta aika min da wasannin zafafa masu tsuma jiki. Na kasa baccin ma, ina ta jin tsuko na tsukuri na na sha'awa. Hannunsa ya saka a gabana Min fingering dai ta nishi sama sama, gashi breast ɗina yana bakinsa. Ya gama kashin ciki kamar yadda shi ma yake a kusa. In taƙaice muku, a wannan rana dai sai da ya sanna a ya mace, abinda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Na yi kuka, na yi kuka, ban kuma ture shi ba saboda son da nake mai. Ya gama kashe min jiki, na aminta da shi. A ranar dai Anwar ya sanna ya mace, na kuma aminta da shi ba tare da guje masa ba. Anwar ya iya wasanni, gashi yana da wani daɗin sinadari wajen saduwa. Shi ma kwana yana yaban daɗin ni'imata. Wai ya gamsu sosai, ya ji daɗi na, dole ne ma ya aure ni, ba zai bari kowa ya raɓe ni ba. Sai a sannan ne ma hankali na da ya dawo jikina, tunuwa da ne ai bai saka kwandon ba wajen saduwa da ni. Tabbas akwai matsala tun da ya yi min tsartuwa a ciki har sau biyu. Na rasa ido na tuno yadda ya min release a ciki. Yanzu idan ciki ya shiga kuma ya zan yi ne, Humaira? Kuka na fashe da shi ina faɗin, na shiga uku Anwar, ya zan yi idan har ciki ya shiga kenan, me zan ce da dangina? Ya janyo ni jikinsa yana da shafa jikina cikin rage murya ya ce, kar ki ɗaga hankalinki baby na, ba ma za ki samu ciki ba insha Allah, saboda ai ba tare muka ka ba, kin ga kuwa bai zama lallai ki samu ciki din ba. To ma me na kuka? Alhali in ma kin samu din na san nawa ne, ba zan guje ki ba, sai in karɓi kayana rene shi. Na bi shi da kallo ga lala, tabbas Anwar ya ci kai. Na ma rasa me zan ce masa dan takaici. Da gaske nake my homie, ina miki san da ba zan iya bari wani aure ki ina ji ina gani ba, dole sai kin zamo tawa. Kuma kin ga koda ba aure da ciki ai za mu iya zubarwa kafin mu yi auren ko? Yana daga min gira da murmushi kan fuskarsa. Na ce, Allah ma ya tsare ni ɗaukar cikin, daga yau ma ba za mu sake ba, gara mu kiyaye. Ya ce, haka ne, tashi ki kintsa mu tafi. Muna tare da Hafsa tana bani labarin irin hidimar da aka yi a gurin da kuma irin kuɗin da ta samu. Wai a son ta nima gara na fara zuwa gidan wasan saboda nima ko watan wata rana a yi min haka, dan ita ba ta fi shekara 2 a gidan ba. Na muskuta kana na taɓa baki na ce, kina ganin akwai riba kenan, ni kuma hakan baya burge ni, ainihin ba ma zan iya ba tunda ba iya rawa ne ba, bare na ci ribar abin. Hafsa ta ce, yo ai ko baki iya tsalle tsallen rawar ba, zaki iya hawa waƙoƙi marasa kiɗa wanda ba na salon ba, ki ringa hawa mai salo inda kika iya mamin shikenan kin cinye, kowa zai san ki a gidan har ki zama wata ki kawo wannan matsayin. Wallahi uwata ki gwada, akwai samun kuɗi fa. Na yi shiru kawai ina tunanin anya kuwa, to kada kuma Anwar ya hana ni. Hafsat kamar ta san tunanin da nake sai cewa tai, ko Anwar kike tunani? To ai shi kike tsoron ya sani, zaki iya shawo kan abinki in har ya ga kin riga kin fara ba zai hana ki ba, bare idan ya ga kin tsare kanki ba kya kula kulan maza, kin riƙe shi shi kaɗai ba zai damu ba tunda yana da sauƙin kai. Na gyaɗa mata kai kawai idan tabbas Anwar mai sauƙin kai ne. To fa tun daga nan na shiga tunanin yadda za a yi na fara wannan harka. Haka kuma da Hafsa ta kai ni na fara, a cikin satin na ringa yi wa Anwar ƙaryar kar ya zo zan yi bacci ko in ce bana jin daɗi duk ranar da na ga dai zan je gidan wasa, saboda kar ya zo ya tarar bana nan ina can ɗin yasa nake mai ƙarya. Dan ma ba kullum dama yake zuwar min ba, a sati sau uku nake zuwa gidan wasa. Kuma wani cikin ikon Allah sai gashi an fara sani na saboda na fara gwanin cewa akan lamarin. A ranar farko ma ban ji wata kunya ba ko wahala wajen hawa waƙar da wani jarumin fim da muka hawa, waƙar Mutuka Raba, wato Makullin Zuciya. Na yi komai cikin salon wayewa da ƙwarewa, gayan har wani kusantar jikina yake a lokacin da muke gabatar da waƙar akan filin. Aka yi ta tafa mana, ana hawowa ana mana liƙi, wasu kuma da na fi burge su ni suke zuba kuɗin ko kuma su danƙa min a hannuna. To fatun daga nan lamarin ya kunce min, na fara sabo da zuwa gidan wasan saboda ina samun kuɗi da fans, gashi ni ma abin ya fara min daɗi a raina, har ta kawo sai da Anwar ya sa na daina masa ƙaryar rashin lafiya, saboda shi a farko ma da ya ji ina yawan gaya masa rashin lafiyar ta ta ƙarya, ya yi tsammanin ko ciki ne ya shiga, shi yasa ya ce min zai zo ya kai ni asibiti a duba ni a ga in ciki ne a zubar. Ai tuni da ya zo na gaya masa gaskiyar lamari. Na tsammanin zai yi faɗa ko ya fushi, amma sai na ga saɓanin hakan, ya ce ba matsala, amma duk ranar da zan je ya ringa sanar masa, ya bar abin da yake zo ya kallo shi ma. Sai na ji ba daɗi a raina ganin bai nuna kishi ba, tabbas soyayyar bariki ba ta yi ba, amma ai wasu suna nuna kishinsu akan hakan. Na rasa dalilin da yasa Anwar bai nuna ba. Hakan kuwa aka sai ya zamto duk ranar da zan yi wasa ina gaya masa lokacin farawa ta take ke zuwa ya kasa ya tsare agun, kuma yana ganin taku na bana rawar kai, ina kame kaina, ko kula maza bana yi, bana yarda in yi saurayi, duk kyau na bana ba da fuska ga maza. Hakan ne ya saka da muka keɓe da Anwar ya furta min abin da ke ransa: Umaira, lamarin ki yana burge ni saboda kina da kamun kai, ga ki da kyau da kyan dire, amma ba kya biyewa hakan ki ta kula kulan samari ba kya yi, saboda wasu da hakan suke amfani su sami kuɗi a hannun maza ko kuma su ringa yaudara da cutar waɗanda suke tare, amma ke kam a yanda ake faɗa min kina kama kanki. Na katse shi da sauri, wa yake gaya maka? Ya gyara zama ya ce, abokiyar zaman ki Hafsat, ai ita ce.
Security na. Na kama baki ina dariya. Anwar ya ce, "Eh mana, ai to ranar da kika fara fita na sani, kallon ki kawai nake, saboda ni ta fara shawarta ta ce tana so ki fara fita kina zuwa ke ma kina yin wasan. Na nuna mata kin amincewa ta har da bacin rai da fushi na. Na nuna mata, amma sai Hafsat ta wayar min da kai akan manufarta, ta nuna min cewar hakan ne zai sa ki samu zama da mu na tsawon lokaci. Yanzu kewar da kike ciki in ban zo ba kina yawan mata maganar kin kusa koma gida, kuma za ki daɗe baki zo Abuja ba in kin tafi. Ita kuma ba ta so ki tafi, tana jin daɗin zaman ki a tare da ita, shi yasa ta yi wannan tunanin, ta ganin hakan ne zai zauna da ke, dan duk wanda ya fara wasan gala baya iya daina sai in yayi aure." Na hau jinjina kai ina mamakin Hafsat da kuma wayan da suka yi, gashi sun ci galaba, abin ya shiga raina. Na ce da Anwar, "Ashe kai ni ka mayar sauna, ina ta maka ƙarya rashin lafiya, ashe ka san kalau nake, gidan wasa nake zuwa abuna ko?" Anwar ya ce, "Muke zuwa dai, ani ma ina biye da ke tun a ranar da kika fara din." Na yi saurin rufe ido na jin nauyinsa na ƙarairayin da na ringa masa a baya. Ya cire hannuna akan fuska ta ya ce, "Ai ne miki uzuri, tun da tsoro na abin da zai je ya zo daga gare ni yasa kika yi haka." Anan shi ma ya ringa karfafan gwiwa tare da ginda ya sharuɗin ba kula wani saurayi, shi kaɗai ne a layi, bai yarda da kishiya ba. Tsawon wasu watanni ina Abuja babu wani wanda ya neme ni a gida, tun da na musu ƙaryar ga inda na je, wato gun dangin mamana. Ina ta gabatar da wasa a gidan wasa na wasa na concert ɗin solo na solo, hakan kuma nake cikin ƙwarewa har na suna a gidan, kuma bana yarda na kula samari. Duk wanda ya ce yana suna, haƙuri nake bashi in ce na tsaye da miji, duk gudun ɓacin rana, saboda ko babu idan Anwar ina tsoron Hafsat kar ta gaya masa, don ta ce yana biyan ta albashin saka ido a kaina, kuma wai tana bayan Anwar, ko ba abokin saurayinta ba ne shi, ai akwai mutunci tsakanin su, to bare akwai abota shi da Kabir saurayinta. Duk kafa kafa na sai da na samu wani anaci da ya kafe ya ringa bimbini a kaina. Duk wulakancin da nake masa ya jure, baya fashi, ko me zan ce masa ba zai taba jin ciwo ba a rai. Ba shi da zuciya ko kaɗan. Har ce masa na yi ɗan akuya, wanda bai da zuciya ce tabbas sunan ya masa daɗi. Wai dan Allah ma in ringa kiransa da ɗan akuyan ma wannan alfarma ce. Na ce lalle wanda bai san ciwon kansa ba bai yi ba. Har ɓuya nake idan na gan shi saboda na tsani shi sosai. Ƙarshe sai ya sami wata makirar yarinya ya saka ta tai masa security a kaina, in dai ta gani wai a guri to ta sanar masa yana mata alheri ne sosai akan haka. Ni kuma ba magana nake yi da yarinyar ba. Yarinyar sunanta Husaina Tsilli. A gidan kowa da sunansa, ko kana da na yanka sai an saka maka suna. Shi ma ana ce an saka masa suna wai Awal dan Kaɗafi. Haka yake, wai in dai ya ga mace yana so to ko ta ki Allah sai ta so shi, ko ya asirce ta ko kuma ya mata nacin da za ta tsaya ta so shi. To ni kam dai bai mun asirin ba, sai shegen naci har fargabar zuwa gidan wasa na fara yi kada mu haɗu. Ƙarshe sai da suka haɗa min makirci shi da Husaina Tsalle akan a tarwatsa min gobe na, saboda suna ganin Anwar yana zuwa kuma ana ganin mu tare. Shi yasa sai da suka yi yanda suka yi na samu saɓani da shi. Bana mata ranar ina wani ɗaki a kwance ni kaɗai, kaina na ciwo saboda tsabar na yi sabo da fitowa yanzu gidan wasa ya sa na kasa kwanciya a can gidanmu, sai da na zo gidan wasan. To ashe Husaina ta ga shigata, shi yasa ta gaya Awal dan ya zo ya ci mini, tunda suna da wata manufa a ransu da lokacin zuwa Anwar ya kusa gidan. Saboda lokacin zuwan Anwar gidan ya kusa, yana tashi aiki yake zartuwa, ƙarfe 5 yake tashi, kuma ta ɗan gota yana hanya a lokacin abin ya faru. Ina kwance na rufe fuska da makocin roba saboda ana zafi sosai, firgita nake, bacci ya fara ɗauka ta, sai jin mutum na yi a ɗakin duk an shigo kamar an jeho shi. Na yi firgigita na tashi zaune a tsorace kwana ce da Awwal, "Me haka? Wa ya ce ka shigo min inda nake? Ka fita dan Allah, bana ƙaunar ganin ka." Dariya Awwal yayi ya ce, "Ai wallahi yanda nake son ki dole ne yau na sha zamar ki, ko yaya ne sai mun yi romance, in ba haka ba na kulla miki sharri a yau." Gabana ya faɗi, na ce, "Na shiga uku Awwal, ka rufan asiri, wallahi Anwar yana gab da zuwa gurin nan kuma ya san ina gurin nan, idan ya zo ya ga mana wani abin tsakanin ba zan ji daɗi ba." Awal ya tuntsire da dariya ya ce, "Ai wallahi kin ji na rantse, ko ki tashi ki cire kayan in shafa baiwar da Allah ya miki, ko kuma ni ki yi ƙoƙarin kwantar min da sha'awata da ta taso ta hanyar shafa min gabana." Don a tsaye take ya hau ƙoƙarin cire wando. Da sauri na hau faɗin, "Kai haƙuri Awal, ba yau ba zan maka, ko zuwa gobe mu haɗa a wani wajen ba nan ba. Wallahi kaga yanzu kai na ciwo yake, ka tausaya min." Dariya ya ci gaba da abin da yake, ya salla wandonsa, sai ga rib ɗinsa zatar ya haye kaina, bai saurari mage da nake masa ba. Kafin in sami ƙarfin tunkuɗe shi har ya saka ƙarfinsa ya tukare ni ta ko ina ta yanda ba zan iya motsawa ba. Na hau cizon shi aka faɗa ina zagin sa, amma ina shi ƙoƙarinsa kawai ya ga ya cimma burinsa. A daidai wani lokacin kuwa Allah ya kawo Anwar ɗakin.
Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi wanda sai da ta fito fili. Daɗin na ji a raina akan Allah ya kawo mai ceto na. Na san ai dole Awwal ya bar ni, wataƙila ma Anwar ya masa dukan kawuka. Amma abin mamaki, ashe Anwar wannan ajiyar zuciya da na yi ta daki dodon kunnensa, ta dakar masa zuciya. Ya kalle mu ya ƙule ya kasa magana. Zuciyarsa ta bashi cewar ajiyar zuciyar daɗin kasancewa da Awwal ne na yi yasa ya kalle mu sosai, ya kauda kansa, ya dafa goshinsa. Shi kuma Awwal ko gizo bai ma motsa ba, yana kaina, sai ma makircin da yake ƙulla min ya hau aikatawa. Yana rage murya yana faɗin, "Tawan kin ji daɗi ashe, ni ma na ji wallahi. Allah ya miki albarka. Ko baki saki jiki ba, na san zuciyarki ta tabbatar min komai. Na gode da bani dama da kika yi na taɓa ko ina a jikinki, ke ma kika taɓa ni son ranki. Allah ya bar ƙauna." Ai kafin ya ƙarasa maganar sa na hankaɗe shi tun ƙarfi na, har sai da na ji ƙarar ƙashin ƙafarsa ya ce ƙas, don alamu sun nuna zai iya karyewa a wannan hankaɗe shin da na ya haɗu da bangon ɗakin, don sai da ya ƙwalla ihu. Shi kuwa Anwar a fusace ya juya ya fice daga ɗakin.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan zazzafin littafi mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku, wato littafin 'Yar Bariki ko 'Yar Gala, a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma kawo muku ƙayatattun karatu don faɗakarwa da nishaɗantarwa, wato tashar Ku dai kada ku manta, mana masu ƙara muku tuni da ku danna subscribe, liking da kuma ajiye comment, wato rubutaccen saƙo.
Abokin Hira.
Sai kun ji mu.